Gwanin Abu. To madalla. Jama'a, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wani sabon shirin na Gwanin Abu. Shirin nan naku da kan kawo muku fira da makaɗa da mawaƙa daban-daban daga wannan nahiya tamu da kuma wasu ƙasashen baki ɗaya. To an sha mu dai da makaɗa daban-daban a cikin wannan filin na Gwanin Abu, Hausawa kan ce mai yinsa. To a yau muna tare da wani sananne fitacce daga wannan jiha. Ba zan so na ari bakinsa in ci masa albasa ba, don na fi son ya gabatar da kansa da bakinsa. Wanda shi ne za ku ji kuma muna zantawa da shi a yau dangane da tarihinsa da kuma sauran wasu abubuwa suka danganci kiɗa da waƙa nasa da kuma sha'anin sana'a baki ɗaya. Me sunan Alhaji?
Alhaji Muhammadu Sani Sabulu Abubakar Kanoma.
Alhaji Muhammad Sani Sabulu Abubakar Kanoma. To ba shakka dai duk wanda ya ji, na san waɗanda ma suka san kiɗan ka da jin yadda aka daga waɗanda kalangai a matashiyanmu, wanda suka san kiɗan ka za su gane cewa kai ne.
Ko ba faɗi ba.
Yawwa, to amma kuma yanzu an ka ce gani ya kori ji ko?
Insha Allah.
To bakin mai ita kuma ta daɗi. To Alhaji Muhammad Sani Sabulu, barka da zuwa a cikin wannan shiri na Gwanin Abu. To, a al'adar wannan shiri ne kamar mu tsunduma mukan ɗan so mu ji tarihin bakonmu, kamar shekarunsa da kuma wurin haihuwa.
Gaskiya ne. Haka yake. To a gaskiya yanzu ni ba zan iya gane bakin shekaru na ba, sai dai ɗan kyasta.
Eh, a faɗa.
Kaɗan. Sannan gun da aka haife ni, a mahaifata a Kano aka haife ni.
To, cikin ƙaramar hukumar mulki ta Maru kenan yanzu ko?
Eh, ta halin yanzu ba? Insha Allah.
Na'am.
Ƙwarai.
Illa shekarun ne kace ba za ka tantance ba, amma a kiyasta ai.
Eh, to ko kai kai ba ai.
Za mu ce 38 ko 40?
A, na wuce ga.
To ko 40 ko?
Ai to kila.
Yawa.
Ko nan tsakanin nan ba.
To, da 9 zuwa 40 ko? Haka. Alhaji Muhammadu. To ba da. To ba shakka ka san al'amura sukan tisgo, za ka ga kowace irin rayuwa in ka bi tarihinta sai ka ga daban, ta sha bamban da rayuwar ta wani.
Ƙwarai.
Wasu za ka ga sun tashi suna kiɗan, sun tadda ana yi a gida.
Gaskiya ne.
Wasu kuma za ka ga saboda dangantakar su da wasu za su yi wannan kiɗan.
Haka yake.
Wani kuma shawa ce kawai za ta kai shi ga kiɗan, har ai mamakin ya dai shiga cikin al'amari.
Ƙwarai.
Eh, to shi ɗin nan ban sani ba. Shin yanzu kana ɗaya daga cikin fitattun makaɗa na wannan ƙasa ta Najeriya da muke da su. Shin kiɗin nan ka tashi ka da ana yin shi, abin nufi shine shin ka gaje shi ne ko kuwa ya abin yake?
Wanda sai ta haɗu da suna haka aka yi da ni da kiɗa.
To, ya tun ta zuma.
A to kasan su da
Haka, eh, na ji. To, to ƙarin bayani. Na ce ƙarin bayani.
To ban gaji kiɗa ba.
To.
Eh, ni na samu kiɗa ne daga sama kawai. A farko ma kafin fara kiɗa, na ɗan taɓa fita na bar gida na je Zaria.
To.
Na shekara 3 abinda nake a can Fakanaiza.
Na'am.
Irin gyaran ta.
Eh, gyaran ta.
To kuma ka san Allah shi yake da abin sai hukunce ni kuma da dawowa gida.
Na'am.
Na dawo gida tare da wannan sana'a ina ɗan ci gaba da ita. To, da girma na ba wai da kurciya ba.
Eh, to duk wanda aka ce ya kai ga fita ya sana'a wata jiha, ai kaga kurciya kuma ta kawo.
A hankali kuma abin sai abin kaman wahayi dai sai Allah ya kaddara da yin wannan al'amari. A sannu, a sannu, a sannu, a sannu. Dan lokacin da na fara shi ma ni ba na fara dan
ya zama sana'a. Eh, na'am, na fahimta.
Na fara shi ne abu kaman takardar siyasa, kaman wasa. To ashe sannu sannan ne abinci yake.
Iko sai Haka.
Insha Allah.
Har zuwa yanzu ga muna muna ta yi.
To wato har yanzu ba mu ban layin nan na farko ɗin nan. Na kamar yanzu ka min bayanin cewa ka fara shi wasa-wasa.
Eh, ƙwarai.
Shin ya abin yake kuma da wani abun nau'in abin kiɗa aka fara?
To abin da na fara da shi ganga kara. Eh, ban ma san cewa za mu yi wannan fira ba, na zo da shi.
Eh.
In fara kaɗa shi.
Eh, haka.
Eh, dan kowa ba akwai shi a jakana, to jakan ba zo da shi ba.
Eh, haka.
Eh.
Tana nan wato ba a dai aje ta ba.
Ai ba a barin ta da irin wannan.
Eh.
Ba a barin ta da irin wannan tarihi.
Eh, na ji.
Amma ko yanzu bari a duba moto, kila ana samu.
To.
Dan yanzu nake ana samu.
To, barakallah. To, na ji kamun a duba wannan gangar. Na san kana da abokai na kiɗa.
Eh, ƙwarai.
Waɗanda da kowane al'amari na sana'a akwai wanda Allah ya sa ma son shi ya haɗa jinin ku. Ba magana hamayya ake ba irin ta sana'a ɗaya. Na san akwai irin waɗannan.
Gaskiya ne.
Kamar da wani wani.
Eh to, ina da abokanai da dan ka san ni har yau ban samu abokin gaba ba da kiɗa.
Eh, har yanzu.
A yanzu, a yanzu ma.
Iko sai Allah. To. To me yasa haka?
Eh to, ni baki a wannan ɗauka dai raba wani baya cewa a gona.
Haka.
Duk yadda ta daɗe.
Eh.
Raba wani ba zai shiga hannun wani ba.
Haka.
Bakin iyaka abin da na ajiye kenan.
Illa iyaka.
Haka ni kowa aboki ne.
Wato ba ka je ma wani balle shi kuma ya samu kafa je ma ko kuma wani abu ya shiga tsakani.
Kwarai.
Na fahimta da wannan.
Insha
To kenan za mu iya cewa duka abokan sana'a ka akwai kyakkyawar dangantaka gare su.
Kwarai, ƙwarai kuwa.
Na san ba a rasa wanda kake jin daɗin waƙa ta cikin su.
Eh, to gaskiya ne. Gaskiya ne.
To shi nake so in ji wane ne. Eh, cikin su na san suna da yawa.
To kana iya ka ce Sani Kira kai ko?
Eh? A wai to don mu dan ji ba, don ka san zama su ci gaba da jigo.
An ya sha daga.
Yawa.
Gaskiya ne.
Eh.
To ka san waƙoƙin suna da nau'i mai wuya saboda su daga cikin su duka kowane su mai waƙa da karɓi ne.
Eh. Na'am.
Ni ko ba a yi musu karɓi.
Eh. To ai muna zuwa ga wannan nau'in ai.
Akwai wani uban gida na wanda shi ba abokina ba ne, uban gida na ne.
To.
Ina jin daɗin waƙar shi.
Ma wane ne kenan?
Alhaji Sani Aliyu Ɗandawo.
Dan dawo.
Eh.
Haka.
Sosai.
To yanzu idan muka ci cikin gwanin abu wannan fili muna son mu dan ji waƙa ta kaɗan taɓa mana cikin waƙoƙi ne ko da mai Eh.
Cikin waƙar shi da yake ta. To. To bari in jarraba tun da ka san hanyar ta ta wannan.
Eh, ƙwarai. Eh, ƙwarai.
To za ka zan ja ta ne in yi karɓi kuma in ba da haka daga gida.
Eh, to ne haka.
Amma tun da ka ce wani abu ne.
Eh, wai. Eh, ƙwarai.
Mutane ya kamata mu je Daura, dan na ji Shata na ta faɗi, Ɗan Kwairo da Tijo na ta faɗi, Mamman Bashar na raba doki, Mamman Bashar na raba kaya. Ai ba an ce ne ba, kowa ishe ba gari na, mutum na sanin ba yi wa shi ba, da tijo bai san wargi ba. Daura na kai ishe sarki, Mamman Bashar mai hana ƙarfi, su ba kuna jin daɗin ku a nan duniya tare da sarki. Ku yi mai sosai na zo, tun da kuke faɗi ba ya amsa.
Oh. Ai, ba wani. Ah, kayan da kenan. Yanzu dai wanda ya ji waƙan nan zai san waƙa Alhaji Sani Aliyu.
Insha Allah.
Amma kuma a gata ka gwada.
Gaskiya ne.
To akan ce gwada abu ne ko? Yanzu kaga kamar nan kamar Malam Yahaya Buhari da ke ta ɗakin ɗaukar sautuka. Ai kaga in aka ce zo ya waƙa ga
Ba zai iya, ba zai iya.
Haka. To na ji sai mu ɗan sake koma can inda muka fito din.
To.
Muna bayani na ce waƙan nan ta farko da ka soma. A wasu abokai za su a waƙa. Wasu kuma wani abu ne zai bata musu rai za ka ga sun fara daga nan.
Gaskiya.
Wani ko wata ɗan matsala ce da samu cikin rayuwa.
Haka yake.
Eh, sai ka ga ba san kai abin yake ne.
To ni dai na ganin a lokacin da na fara waƙa, can dai farko kafin ma in fara ta.
Eh.
Allah ya sa mun kusa ɗaukan waƙan kowane mawaƙi da ya yi.
Eh.
Misali a ce mawaƙi ya fira ko anguwan mu ko na je wani wuri na tar da shi.
Eh, na ji.
To in yayi waƙe waƙe ya tashi daga ciki wanda na ji ta mun daɗi.
Eh.
To da sai idan ina yin wani aiki zan ci gaba da maimaita ta.
Za ka tuna ta. Na ji.
To tun kafin ni in fara wannan waƙa, ni na fara yin waƙar Shata ne.
To.
Da wani mawaƙi da ke can garin mu Kano ma, ana kai shi ƙarfe kiɗan 'yan mata. Allah ya mai rasuwa. Yawwa. To farko wanda na fara tun ban fara waƙa ba, tun ina makaranta da nan akwai wani ciwo na nan da muke cewa kurkunu.
Na ji.
Shi ya sha shi ya shi ma walakanci.
To. To ya abin ya kasance ne?
To lalle.
Kana can Zaria din?
Ai, tun ina gida.
To. To sai ka ga.
Tun ina gida. Ya sha mun kai dame ni, to sai Allah ya ba mu sa'a. Sai na ɗan wallafa wata waƙa.
Ka mai da martani?
Eh, tun ban waƙa.
Amma yanzu ka isa kamar ce da koko?
Eh to, ina ɗan kawo kalmomi guda guda cikin ta da yake abin ya daɗe.
To ya daɗe ko kware, to a ɗan taɓa mana ita.
Ya bismillah ya Allahu, ya Rabbana kare mu na sharri, sharrin gida ko sharrin daji, sharrin mutum ko sharrin dabba, Allah ka raba mu da dukkan sharri. Ya Allahu, sarki ka raba mu da dukkan sharri. Kada ki an samu mugun ciwo, kurkunu babbar cuta ce, waƙa faɗin ba ciwo ne ba, wawa ka faɗin ba ciwo ne ba, amma fa ba mu ganin wauta tai, dan kila bai taɓa kamu tai. Ni na yi kurkunu ba shakka, ni na san babbar cuta ce, ni ne kurkunu ba shakka, kuma na ji kurkunu ya jini, da kurkunu ya sama ajada, da kurkunu ya sani ajada, an yi ruwa, an shuke gero, an yi ruwa, an shuke dawa. An gama noman fari, kowa ya samu gyaɗa ya shuka. Kaga maza kowa na gona, matan gida kowa na aiki, ni ga ni kwance a ƙofar ɗaki. Na yi fushi, na cizon yatsa, bakin ciki na ya dame ni, sai na ji kamar in ce wayyo.
To gaskiya duk waɗanda abubuwan da ka faɗa, duk wanda ke ganin waɗanda ke da lalurar kurkunu ya san abubuwan da kace waɗannan gaskiya ne. Haka ko ta kasance ne ko kuma za ta kasance.
Insha Allah.
To Allah ya kyauta. Yanzu ma akwai hukuma na nan ta yaƙi da shi kurkunu.
To ai ko ta yi
Hukuma ce ta duniya. Akwai ɓangaren ta na Najeriya.
Alhamdulillah, lallai ai ƙoƙari.
Cikin jihar nan ma suna nan suna yawo don ganin yankunan da ake da wannan su.
Abin ya shafe
Da Allah ya kyauta, waƙa kurkunu kenan.
Ita na fara tun ban.
Eh, babu komai. To amma Alhaji Muhammadu, na fahimci wani abu ɗaya. Kashi za mu ce 75% na makaɗa za ka ji amshi aka yi masu. Me yasa ka zaɓi kai waƙa babu amshi?
To tun farko ne haka Allah ya sa abin shi.
Na'am.
Abin da matashi in fara waƙa ba karɓi, ita ganga kara ɗin da nake faɗa ma. Da nake buga ta, ita na tafiya ina biye da ita. To a lokacin nan mai amshi ba zai iya biya ta.
Eh, ba zai iya biya ka ba.
To har abin ma ya zama mun kamar jiki haka shikenan. Yanzu ko da ina son a yi mun waƙan da karɓi, to akwai inda za a sha bamban.
To.
Sanda nake son a ɗaga sama, kila su ba za su iya ba, ko kuma in sun yi ƙasa ne ko ba.
Eh, haka. Yanzu ma'ana kenan babu waƙa da kai wanda aka yi ma amshi.
To na taɓa yin wata waƙa ta Isa Mayana. Akwai waƙoƙi da ke mun karɓi, amma da yake ban cika jin suna taimun daidai ba.
Eh, haka.
Shi yasa ban yawaita su.
Haka. Ganga kara ɗin nan da muke ta magana. Wace waƙa kai ta farko da ita?
To ganga kara ita waƙa nan da nake gaya mata kurkunu. Da yake ita na fara tun ban fara kiɗa da waƙa ba. To lokacin da Allah ɗora ni da kiɗa da waƙa sai zan da ita na fara tafiya.
Na'am.
To waƙa Shata tana farko daga cikin waƙoƙin da na fara yi.
Na farko.
Da ta shi mawaƙin nan na 'yan mata na garin mu da suna daga ɗaya daga cikin wanda na fara yi.
Haka. Shi gaske kake To dan tafi mana waƙar nan tashi.
Eh, ƙwarai. Ta ƙirge. To. To da ganga kara ko da kalange ne?
To duk wanda kake yi.
Bari ka ji za ta fita nan.
Eh, to.
Gyara ya Allah sarki, gyara mai kowa. Ganga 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 ta ganga ganga shafa dai.
Kano magari zan koma in ga ɗan mai rudu kirge. Labarin waƙa kullum daga kai sai malam mu ba ga dari mai dukan kawo daga su sai Mamman Shata. Yarinya in ke shirya ga ɗan mai rudu ya zo. Da sarkin labari mai kwana waƙa koje. Roƙon roƙo mai daɗi, roƙon roƙo mai zafi, ya ɗan mai rudu kyarge sani bai rena ma ba. Da sarkin labari mai kwana waƙa koje. Yarinya in ke shirya ga ɗan mai rudu ya zo. Kowai maki waƙa banza in ba ɗan mai rudu ne ba. Ya ɗan mai rudu kyarge mai kwana waƙa koje.
To.
In ka iya waƙa kyarge baka da murya amshin kyarge. In ka iya murya kyarge baka da amshin waƙa kyarge. A kaɗa naman da na kere murya su ɗari ba ɗaya ce in ta auna ta koma dama. Ya ɗan mai rudu kyarge mai kwana waƙa koje.
Alhaji Muhammadu, waƙa da ke kenan. Lokacin da yana raye, na san yana jin daɗin wannan waƙa.
Kwarai kuwa, saboda shi ma ya yi yaƙi. Ya yaƙi ga kiɗa ga sashen 'yan mata.
Lalle ya yi tashi.
Lokacin
Yana kyau san wani yanki da ƙyar dai ka samu inda ba a san shi ba.
A da wuya.
To Allah ya ji kare. Idan muka tsunduma ciki.
Na'am.
Shin yanzu da abin wani kawai ya ci karo da kai ne, ya ma tambaya ɗaya ya ce yana son ka bashi amsa guda. Ya ce Alhaji Muhammad Sani Sabulu, shin wai kai makaɗin ne? Me za ka ce mai? Shin na noma za ka ce mai ko na sarauta ko makaɗin jama'a ko kuma makaɗin shawa?
To ban san wanda zan kira shi ba, dan kowane yana yi. Kowane yana yi. Ina iya kiɗan noma, ina iya kiɗan sarauta, ina iya kiɗan mata.
To.
Dan akwai waƙan Fulani, akwai waƙan tuwo, akwai waƙan noma, akwai waƙan sarakai. Akwai wanda yake ta kamfani ce, akwai ta direbobi.
Eh, ta direbobi.
Akwai ta kowa ma.
Ta direbobin nan tana cikin tsoffin waƙoƙinka?
Ta direbobi wadda take cikin tsoffin waƙoƙi na ko ka ce ita bayan ta. Waƙa bugun.
Nisa.
Saboda ka san amfanin zunubi ba ma.
To, amma yana nan da rai ko?
Eh, ga sheda ba. Amma ga haka suna ya mutu.
To, wannan dai wani bayani ne kuma na daban. Wannan wani bayani ne na daban. To, sai wanga matsalar da ta shafi sauran direbobi?
A.
To.
Akwai waƙa direbobi ƙwarai ko.
To. To, taɓa mana ita ko da
To, guda ko biyu, don ba dama a yi guda ba a yi wata ba.
Eh, to guda da.
Guda tan, wacce ka zaɓa?
Wacce ka
A, zaɓi da kanka. A, ni ka ce zaɓa dan duk mazaje na ne, ba ban iya yin ta wani, ban yi ta wani ba, ban yi ta wani ba.
To, wanda duk ta faɗo ma a rai kai.
A, ko wacce ta faɗo min gare, zaɓi dai guda, bari in ba. Kaga dai akwai Abu Mabera, akwai Bawa Ɗan Bahausa, akwai Audu Sauki, akwai kuma Audu Ɗan Nufa, ga sunan dai zaya.
To, ya mana ta Sauki ɗin nan.
Audu Sauki.
Mai mota. San kowa na su zai ko? Sauki ko?
Eh, ƙwarai.
Yawa, to ai daga sunan ne.
To gaskiya sai na yi ta kowa minti 2.
Saurara, ba ta wanda yi ba ta Sauki din. Saboda wutan ga waɗanda.
Ku sake ɗan namijin zaki ba ka ƙyala arna.
To, waƙa ce kenan ko? Ah, madalla. Ita kalangu ke kenan. Ba da kara ka faro Yawa, ba cikin waɗancan na farko kenan.
da kara aka yi.
Alhaji Muhammad, na san mafi yawancin waƙoƙinka, mafi yawancin waƙoƙinka waɗanda aka yi su na shawa ne, waɗanda baka ɗauki mutum ba ko wani abu.
Eh, gaskiya ne.
Yanzu ina Ko kuma fitatta cikin waƙoƙin nan waɗanda ba su danganci wani ba, ba su yi komai ba, illa tunaninka ne kawai ko don mai da martani ga wasu abubuwa ko la'akari da zamantakewa ko kuma wani abu da ka faruwa na duniya. Ina son ka ɗauko wata fitatta cikin waƙoƙin nan.
To shi ke, to akwai dai wadda a fitatta ka sani wanda wadda na ɗauko.
Eh, fitatta.
Ita ce fitatta.
Eh, ƙwarai.
Sai dai yayi.
Eh, yayi ƙwarai.
To wanda aka yayi, bari ɗan ja.
To.
Ko?
Eh.
Allah ka mana bawanka, kada bawanka ya Yau da gobe gonar Allah ba mai gama ta sai dai shi ɗai. Allah ka taimaki bawa kowa na dare ko rana, kuma kowa na gumi ko dari. Duniya sai an yi hankuri, duniya sai an yi hankuri, duniya in ba a hankuri, al'amarin wani baya gyaruwa sam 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 yawa. Duniya na bani dariya, a duniya ba ka bani dariya. Sha'anin duniya nake gani, kullum al'amarin ta na zama wani sabo. Duba ga wani na baran fura, kuma ga wani baya son fura. Duba ga wani na baran tuwo, kuma ga wani baya son tuwo. Duba wancan ya game biyu, yawa. Allah na mai dama mai hagun gata na. Jalla wa azza Ubangijin dare ko rana. Duniya na bani dariya, a duniya ba ka bani dariya. Sha'anin duniya nake gani, kullum al'amarin ta na zama wani sabo. Duba ga wani na baran fura, kuma ga wani baya son fura, kuma ga wani na baran tuwo, kuma ga wani baya son tuwo. Duba wancan ya game biyu. Duba ga wani na kiɗan baki, dan a faɗa masa fata ciki. Wani goge ya riƙe ƙwarai ya yi mai. Yau shi kuma wancan ya fi son wajen ‘yan caca. Ni ko don haka waƙa na riƙe ƙwarai ta yi min.
Wato kai ƙoƙari ka kamanta al'amuran duniya.
Yawa, to ka gani.
Kuma haka ne, idan ka duba zaman ‘yan murna ne.
Ƙwarai, kowa da abin da ya haka yake.
sa gaban Wani sai ka ga ga zaɓi ne, wani ko sai ka ga ya gama manyan zaɓuɓɓuka. Haka. To wanda ya tuna man da ya zama waƙoƙinka da dama, akwai waɗanda kai na al'amuran duniya da dama.
Gaskiya ne.
Ina tuna wata rana ina sauraron wani kaset naka. Sai na je wata waƙa yadda suke faɗin ko za a yi ma marowaci ne ne a yi mai ne ne. Eh? Waƙa mai ce kuma?
Wannan wani mai gida nake da ita, magajin gari zaki ba.
To.
Lallai.
To, a ɗan taɓa mana wasan.
Da. Yaƙi noman sarki, tafiya noman farke, yaro kauce a faɗa maka manya sun zo da. Hawa yaƙin dutse ka gagari yayin arado. Hawa yaƙin dutse ka gagari yayin arado. Kuma kayo manyan su baran gauya. Har na tsoron
To, tambayar ga Alhaji Muhammadu. A za mu dora mako mai zuwa kan waƙar ka. Eh, da zan wannan makon muna da ƙayyadin lokaci ga shirin wani abu. Eh, saboda haka sai mu yi wa masu sauraro alƙawarin dorawa a shirin mu na gaba. Jama'a, kuma yau a nan za mu kwana a cikin wannan shirin na Gwanin Abu, inda aka ji muna bitar waƙoƙin Alhaji Muhammad Sani Sabulu Abubakar Kanoma da ƙaramar hukumar mulki ta Maru. Da za a madadin shi kansa Alhaji Muhammad da jama'arsa da kuma waɗanda suka taimaka wajen ganin cewa waɗannan waƙoƙi da kuma sautuka sun zo maku daidai, kamar Muhammadu Maiti da Mansur Ibrahim Dauran, Yahaya Buhari da ke ɗakin na ɗaukar sautuka, da kuma hukumar gidan rediyon jihar Zamfara, musamman sashen gabatar da shirye-shirye. Ni Ibrahim Abdullahi Manci dan shirye-shirye na gabatar ke cewa a kasance lafiya sai wani makon. Har jima da wannan waƙa.